Mai hana gare datti da alfaharin talaka.
Duk inda mutum yake kuna biye da shi. Duk inda mutum yake kuna biye da shi.
Salamu alaikum.
Haka ake yi.
Salamu alaikum.
To amma wa alaika salamu tunda sallama kai.
To ɗan ƙasa, muna so za mu yi maka wasu 'yan tambayoyi.
Eh eh.
Ka san duk abin da muka ji daga gare ku kusan a ce daga bakin mai girma Janar Muhammadu Buhari ne.
Na alkhairi ba.
A mutane suna cewa daga cikin kunshin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, wanda mai girma Janar Muhammadu Buhari ya ba su amana su wakilce shi a wasu ɓangarorin, an ce an samu wasu suna nukusani wurin aiwatar da ayyukan da aka ɗora musu amana. Sannan an gano cewa wasu suna yin zagon ƙasa. Ko me zaka ce akan wannan?
Allah ma da ya tashi halittar lahira sai ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Kaga da baki da fari ke. Ko a cikin gidanka ne akwai baki akwai fari, ko bayan da zaka yi. Wato rayuwa ce ta dan adam. Mun riga mun sani a jikin mai girma shugaban kasa akwai mutane waɗanda suke nema su taɗe shi, waɗanda suke kawo cikas, shi ma ya sani. Amma mun ƙyale su, mun musu nukusau, muna sane da su, muna jira lokaci yayi. Prison sababbi da aka yi, wai ka san wannan prison din me take magana ne? Ka jira, ba ta talakawa bace. Allah ba ta talakawa bace. Muna sane, mu kuma nan za mu zo mu bankaɗo su, za mu zo da dogon list da sunayensu gaba ɗaya, mu fito mu gaya duniya. Wayannan ba sa ƙaunar shugaban ƙasa, wayannan ne ma suke taɗe shi. Abin da suka manta kuma, wallahi wallahi General Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya, wato da shan Allah ne. Wala duk yanda kai da mutumin nan, duk yanda kai da shi, Allah ba shi da sa'a, ba shi da sa'a a Najeriya. Kowane ne kai.
Kana nufin kenan duk waɗanda suke wanda mai girma Janar Muhammadu Buhari ya ba amana dukkan su kenan maciya amana ne kake nufi ko me?
A'a, yaya zan faɗa haka? Ƴan tsiraru ne wayanda suke nema su kawo cikas.
To su waye na kirkin?
A na kirki akwai su da yawa.
Kamar wa?
Allah akwai su da yawa. Kaga yanzu ka ɗauko Bashir Ahmad, irin su Dano, akwai wani organization da yake yaɗa ɗabi'un mai girma Buhari, wato 1 to tell 10. Kaga 1 to tell 10 ɗin nan, ka san me ma ake nufi da 1 to tell 10? 1 ɗin mai girma shugaban ƙasa ke, shine namba ɗaya ai ko? To to tell ɗin, ai to tell ɗin Dr. Abdullahi Baffa Bichi shine to tell ɗin. Wato kaga daga 1 sai to 10. Kaga ne sai 10, 1 to tell 10. 10 ɗin sauran jama'a kenan guda 10 masu ƙwazo da sai a gaya musu, kuma sai su yaɗawa 100, 100 sai su yaɗawa 1000, daga 1000 sai a tafi bila adadin malala gashin tinkiya. Inda irin su ne ake samu da yawa gaba ɗaya, a ce duk mutanen shugaban ƙasa duka su juye su zama iri ɗaya. Na Allah na gaya ma, ko waccan tafiyar ta daram daram, Allah ba za a samu mutum ɗaya ba.
Dan ƙasa, an ce a cikin masoya Janar Muhammadu Buhari a faɗin duniya idan baka zo na ɗaya ba, ba za ka wuce na biyar ba. To tsakanin kai da mai girma Dr. Abdullahi Baffa Bichi, waye ya fi wani son shugaban ƙasa?
Kai, amma kai ɗan jaridan nan, ni dai da yawuna nake yi. Eh, ba ni da abin da zan yi, da yawuna nake yi. To amma shi matsalar yana yi da yawunsa, yana yi da jikinsa, yana yi da kwakwalwarsa. Ko ba haka ba ne? Kai za mu zo ɗaya, ai za mu zo ɗaya. Ai ba zan yarda aka da ni ba, amma dai na san dai ni ma abin nan ne masa sunan jam'iyyar can ne masa. Ka san dai kai haka kai murɗa murɗa ya ce kai sunan jam'iyyar can. Eh, shi na yi, amma na san kai bari Dr. Abdullahi. Wayannan mutanen muna sane da ku, talaka duk sun gano ku. Ai Buhari ikon Allah ne. In kun gano Buhari da shan Allah ne, sara da sassaƙa baya hana gamji toko.
To yanzu ɗan ƙasa, duk abin da aka ji daga gare ka kamar yadda ka faɗa, kawai mu kadarta daga bakin mai girma shugaban ƙasa ya fito kenan.
A'a, ba fa duk abin da ka ji daga gare ni daga bakin Buhari ba ne. Ni ma dan adam ne, na iya kuskure. Kaga ko ba na yadda dora wa Buhari kuskure na ba, tunda ni masoyinsa ne na gaske. Kai dai can da yake Allah ya ka da kwakule kwakule ka je da kayanka. Najeriya sai Buhari kawai. Next level. Dan kasa ne fa, ba tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Go.
To ɗan ƙasa, sai mun ji daga gare ka.
Jaridan ma har da mai sauko. Kai.
1 to tell 10.